Ka sallama wa Annabi sallallahu alaihi wasallama akan nubuwarsa. Yadda ka yarda cewa Allah subhanahu wata'ala shi kadai ne abin bauta, baya da abokin tarayya cikin bautarsa, to haka nan ya zama wajibi ka sallama cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ɗaya ne wanda ake masa da'a, da'a ta gaba ɗaya, da'ar da ba ta da ƙaidi. Wannan ajigo wani abu ne da duk wani musulmi ya sallama da shi, ya yarda da wannan jigo a faɗaki, wataƙila sai an zo wajen aikatawa ne ake fafatawa. Amma duk wani musulmi ya yarda cewa Allah shi kaɗai ne abin bauta, ya yarda cewa kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama manzon Allah ne. To abu na farko, wajibi ne mu fahimci cewa musulunci, kalmar Islam, abin da take nunawa miƙa wuya. Ka miƙa wuya, ka sadu da ka saranda, ka rungumi abin da ya zo da shi, shine ma'anar Islam. Ba kamar yadda wasu suke fassara shi ba da peace, zaman lafiya. A'a, ba wanda yake nufi ba. A Larabci ana nufin al-istislam, ka miƙa wuya. Allah yana cewa: man yuslim wajhahu ila Allah wa huwa muhsin faqad istamsaka bil urwati al-wuthqa. Wanda duk ya miƙa wuyansa ga Allah yana mai kyautatawa, faqad istamsaka bil urwati al-wuthqa, to haƙiƙa wannan yayi riko da igiyar da ba za ta tsinke ba. To ita ce musulunci, shine musulunci. Saboda haka addini shine miƙa wuya ga Allah tare da ikhlasi. Wa man ahsanu dinan mimman aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsin wattaba millata Ibrahima khalila wattakhadha Allahu Ibrahima wattaba millata Ibrahima hanifa wattakhadha Allahu Ibrahima khalila. Saboda haka miƙa wuya ga Allah subhanahu wata'ala shine musulunci. Kuma musuluncin nan yana nuna wajibi ne, tilas ne ka riƙe Alƙur'ani da sunna ta Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ka miƙa wuya ga abin da suka zo da shi na koyarwa, na umarni da hani, ka gaskata dukkan abin da suke ɗauke da shi na labarai, sawa'un ƙwaƙwalwarka ta riska ko bata riske shi ba. وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم. Allah ce ba zai yiwu ba, ba zai dace ba kwata-kwata ga mumini namiji ko mace, yayin da Allah da manzansa suka zartar da wani al'amari, ya zanto suna da wani zaɓi daga nasu al'amarin. Allah ya ɗauke wa, wato ya yanke wa kowane irin mutum da yake da awar imani, namiji ko mace, yanke masa wata dama ta ya zaɓi me yake so daga hukuncin Allah. Dole ne ya miƙa wuya, ya karɓi abin da Allah da manzo suka zo da shi. Allah yana cewa: ya ayyuhal ladzina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi. Ya ku waɗanda suka yi imani, kada ku wuce gaban Allah da manzansa. Wato a cikin sha'anin addini, Allah ya ce wa mu'minai kar su yi gaban kansu. Gaban kanka shine ya zanto ka riƙi wani abu na addini ba da umarnin Allah da manzansa ba. Am lahum shuraka shara'u lahum min ad-din ma lam ya'zan bihi Allah. Duk wanda zai bi wani abu wanda ba addini ba, Allah da manzansa ne suka ce addini bai mai da shi addini, to ya yadda akwai wani abokin tarayya ga Allah subhanahu wata'ala wajen shar'anta masa wani abu na addini. To mu yadda cewa dole ne a matsayinka na musulmi ka rungumi abin da Allah da manzo suka zo da shi, ka kankame su, ka riƙe su. Allah yana cewa: fala wa rabbika la yu'minun hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Allah ya rantsuwa da zatinsa cewa ba za su zama mu'minai ba, ba za su yi imani ba har sai sun sa ka kazanto mai hukunci ne fima shajara bainahum, cikin duk abin da ya faru a tsakaninsu na rashin jituwa. Thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita, sannan kas su ji wata takuruwa a zuciyarsu game da abin da ka hukunta, wa yusallimu taslima, su miƙa wuya, matuƙar miƙa wuya. Saboda haka shi addinin musulunci addini ne na miƙa wuya zuwa ga hukuncin Allah da miƙa wuya zuwa ga hukuncin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Alama ce ta munafirci a cewa mutum ga hukuncin Allah, ga hukuncin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hukunta akan wani al'amari, shi kuma ya riƙa nokewa, yana ƙoƙarin janye jikinsa ko yana ƙoƙarin ya ga ya canza wannan hukuncin da wanda ya daidai da son zuciyarsa. Wannan alama ce ta munafici. Wa idza qila lahum ta'alu ila ma anzala Allah wa ila ar-rasul ra'aita al-munafiqina yasudduna anka sududa. Ce idan aka ce da su ku zo zuwa ga abin da Allah ya saukar, shine alqur'ani, ku zo zuwa ga manzon Allah, shine sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama, ce ra'aital munafiqina yasudduna anka sududa. Zaga munafikai suna ta ƙoƙarin kaucewa da janye jiki daga wannan hukunci ko daga wannan kira da aka yi musu. Haka babbar alama ta munafici shine ƙoƙarin kaucewa hukuncin Allah, wato abin da ya zo a cikin littafin Allah da hukuncin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, kamar sauran annabawa da Allah ya aiko, ya aiko su ne da saƙo, kuma ya ɗora musu alhakin su yi bayanin wannan saƙon. Babu wani annabi da Allah ya aiko shi kawai ya zo ya miƙa saƙon ya juya ya tafi, ya tara mutane a kasuwa kawai ya gaya musu ga saƙo kuma ya juya ya tafiyarsa. A'a, kowane annabi da Allah ya aiko, ya aiko shi ne da saƙo, kuma ya ɗora masa alhakin ya yi wa mutane bayanin saƙon. Abinda ba su gane ba ma su tambaye shi, shi kuma ya gaya musu ansar abin da suka tambaye shi. Wannan ita ce muhimmar da Allah ya ɗora wa kowane manzo da ya taɓa aikowa, tun da kan Annabi Nuhu alaihi salam har zuwa kan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wa ma arsalna min rasulin illa bi lisani qaumihi liyubayyana lahu. Haka Allah ya ce, babu wani manzo da muka aiko face da harshen mutanensa, kuma dan yayi musu bayani. Kaga ashe babu wani annabi da Allah ya aiko shi ya saukar masa da littafi ko ya umarce shi da ya aiki da littattafan da suka gabace shi, face an ɗora masa alhakin yayi bayanin abin da aka aiko shi da shi. To haka shi ma Annabi sallallahu alaihi wa sallama bai zamo daban ba, bai zamo saniyar ware ba a cikin annabawa. Kamar yadda ce, qul ma kuntu bid'an min ar-rusul, ce ni ba saniyar ware ba ne cikin manzanni. Irin abin da aka umarci annabawa su faɗa wa mutanensu da alhakin da aka ɗora musu shine abin da aka ɗora wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wa anzalna ilayka adh-dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun. Wa ma anzalna alayka al-kitaba illa litubayyana lahum alladhi ikhtalafu fihi. Allah ce mun saukar maka da alqur'ani, shine adh-dhikr, litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim, dan kai wa mutane bayanin abin da aka saukar musu. To Allah subhanahu wataala ya dora masa alhakin yayi bayanin abin da aka saukar masa, shine alqur'ani. Haka ne ya ce ba mu saukar maka da littafi ba sai dan kai wa mutane bayanin abin da suke saɓani a kansa. A duka waɗannan ayoyi guda biyu, Allah subhanahu wataala ya nuna mana ƙarara cewa akwai alqur'ani da ya saukar, akwai kuma aikin da ya ɗora wa annabinsa, shine bayanin abin da ya saukar. Wato akwai alqur'ani, shine alkitab ko azzikir, kamar yadda suka zo a cikin ayar, sai kuma bayanin da Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya ɗora masa yayi, litubayyana linnasi, dan kai wa mutane bayani. Wannan shine abin da aka fi sani da alqur'ani da alkitabu was sunnah, littafin Allah da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Qad manna Allahu 'alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Haka Allah subhanahu wata'ala ya bayyana cewa ya aiko, yayi wa mu'minai baiwa yayin da ya aiko musu da wani annabi daga cikinsu, yatlu alaihim ayatihi, yana karanta musu ayoyinsa, wa yuzakkihim, kuma yana musu tarbiyya, Wa yu'allimuhumul kitaba, kuma yana sanar da su littafi, shine alqur'ani. Wal hikmata, yana kuma sanar da su hikima, shine hukunce hukuncen sunna. Kaga ashe babbar manufar aiko Annabi sallallahu alaihi wasallama shine tabbatar da waɗannan abubuwa da ayar ta kunsa. Karantawa al'umma alqur'ani, su je da ake tilawarsa, kamar yadda ake koyar da kowane yaro tilawar alqur'ani, je ake tsayar da haruffansa, yaya ake fitar da sautin kowane harafi, yadda zai karanta shi daidai, iqamatul lafz, iqamatul huruf. Sannan kuma a koyar da shi kuma abin da alqur'anin ya kunsa na ma'anoni, shine ta'limul kitab din. Sannan kuma a saran da shi hikima, wato shine hukunce-hukuncen da suka zo a sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. To duk wannan wani abu ne wanda dole kowane musulmi mumini ya yarda da shi, saboda abu ne da Alkur'ani karara ya tabbatar, kuma ce wannan shine aikin Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Wanda duk bai yarda da wannan ba, to akwai ayar tambaya game da imaninsa da risalar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wanda duk zai ce Annabi sallallahu alaihi wasallam Qur'ani kawai ya zo da shi, ya karanta wa mutane ya tafi, yatlu alaihim ayatihi, iya kawai iya nan shine aka karanta mutane aka tafi. Amma wa yuzakkihim baya ciki, wa yuallimuhumul kitaba wal hikmata duk ba sa ciki. Wannan bai imani da Alqur'ani ba. Wanda duk ya tafi akan wannan fahimta, to wannan bai yarda da Alqur'ani ba. Koda yana danganta kanshi zuwa ga Alqur'ani, har ana masa taken kirarin shi dan Alqur'aniyun ne, to ƙarya ne, ba ya da alaka da Alqur'ani. Da yana da alaka da Alqur'ani ba zai ƙaryata faɗar Allah ƙarara a cikin Alqur'ani ba. Allah ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yana karantar da Alqur'ani, sannan yana koyar da littafi. Koyar da littafi ba shine tilawatul Qur'an ba, yatlu alaihim ayatihi shine karantar da su yadda ake karanta lafazin. Duk wani abu da ya sauka na Alqur'ani sai Annabi ya karanta wa sahabbansa sun ji yadda ake karatun ayoyin. Daga nan aka samu kira'o'in da ake karanta Alqur'ani da su. Sai ya karantar da su sun ji ya ake karanta ayoyin na Alqur'ani. To sannan kuma ya karantar da su ma'anonin Alqur'ani. Cikin karantar da su ma'anonin Alqur'ani akwai abin da yake faɗa musu, akwai abin da yake yi su gani, akwai abin da za a yi ya kau da kai a tabbatar da cewa wannan abin bai saba wa shari'a ba. Shi yasa wasu daga cikin malamai suka ce babu wata aya da Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi bayanin ta ba. Duk hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam daga farkon su har ƙarshen su bayani suke na Alqur'ani. Duka sirar Annabi sallallahu alaihi wasallam, shigi da ficinsa, duk wani motsinsa fassara ce ta Alqur'ani. Duk wani abu da yayi, ko da bai ja wata aya ba, to wannan abin da yayi yana fassara Alqur'ani ne. Yana gaya maka wani hukunci ne, ko dai Alqur'ani ya zo da shi a dunkule, Annabi ya yi shi a aikace a gani, ko kuma Alqur'ani ya zo da su amma ya bar wasu abubuwa waɗanda suke ƙaidi ne wanda ya kamata a sa Annabi ya yi bayanin su, ko kuma kwata-kwata Alqur'ani ma bai faɗe su ba, amma kuma suna cikin abin da Alƙur'anin ya yi umarni a karɓa daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, wa ma atakumur rasulu fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu. Ita ce as-sunnah al-mustaqilla ko as-sunnah az-za'ida ala ma fi kitabillah. Duk wannan sai na ƙarƙashin bayanin da Allah ya ce litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhi. To kaga wanda zai raba ɗaya biyu, ce ya yarda da Alƙur'ani amma bai yarda da bayanan da Annabi ya yi na Alƙur'ani ba, kai shi bai ma yarda Annabi ya yi bayanin ba, saboda babu wani hadisi na Annabi ɗaya da ya yarda da shi. Duk ya ƙaryata, to wannan ya ƙaryata Alƙur'ani ne ƙarara. Shi yasa babu tantama akan kafircinsa. Duk mutumin da zai ce shi bai yarda da hadisin manzo Allah ko ɗaya ba, kwata-kwata hadisan manzo Allah ƙarya ne, to wannan kafiri ne, ba musulmi ba ne, ba musulmi ba ne. Ko da yana bin mutane sallah raka'o'i huɗu, Ce shi ai zai yi sallah raka'a huɗu a azahar da la'asar, yayi magariba uku, yayi isha'i huɗu, ya asuba biyu, ko da yana wannan, wanda wannan ya ƙaryata abin da yake da'awar cewa duk abin da yake daga Alƙur'ani ya samu. To amma in dai zai fito ya ce duk abin da aka danganta wa Annabi na sunna ƙarya ce, bai yarda da ita ba, da wannan bai yarda da cewa Muhammadun Rasulullah ba, bai yarda da manzancin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka wannan babu ko tantama, wannan ba musulmi ba ne, kafiri ne, kafiri ne, ya fita daga da'irar musulmi, ko da yana danganta kansa zuwa ga musulunci, ko da yana ɗauke da suna na musulmi, ko da ana ganin shi yana shigi da fici tare da musulmi, wannan ba musulmi ba ne, ba musulmi ba ne. Ba ta yadda za a yi musuluncin mutum ya tabbata ba tare da tabbatar da risalar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ba. Waɗanda suke yaƙar sunnar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama suna yaƙarta ne da wasu dalilai na banza da wafi da suke riƙe da su. Ko dai ya kasance su kama wasu hadisai waɗanda kwata-kwata ma ba hadisan ba ne. A gurin malaman hadisi tuni sun yi bayanin cewa wannan ba hadisan Annabi ba ne. Sai su ɗauko su, sai su riƙa karantawa, sai ce to kun ji hadisi nan ya saɓa wa aya ta can, kun ji wannan hadisi ya saɓa wa aya can. To kaga tun farko da sun fahimci cewa ma waɗannan abubuwan da suke dangantawa Annabi sallallahu alaihi wasallam Annabi bai faɗe su ba, babu maganar a ce an samu wani cin karo tsakanin Alƙur'ani da hadisi. Abin da ya kamata mu sani shine babu wani hadisi ɗaya ingantacce na Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisi ɗaya ingantacce tabbatacce daga Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya ci karo da wata aya guda ɗaya ta Alƙur'ani. Babu shi. Babu wani hadisi ɗaya ingantacce wanda ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Malaman hadisi sun tabbatar maka da cewa hadisai ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma ka ce ya ci karo da aya Alƙur'ani, wannan babu shi. Mu fahimci abin da ake cewa cin karo, ce abu yayi karo da shine abin da Larabci ake cewa ta'arud. Sun yi karo da juna, wato ba za su iya wucewa tare ba, sai dai ɗaya wuce ba ɗaya. Ko a ɗau Alƙur'anin a bar ayar, ko a ɗau ayar a bar, ko a ɗau Alƙur'ani, wato ayar a bar hadisin, ko a ɗau hadisin a bar ayar. Wannan shine cin karo. To babu wani hadisi sunan shi hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallama da za a ce ya ci karo da wata aya. Abinda ake cewa cin karo shine akan abubuwan da ba za su haɗu ba, abinda kwata-kwata ya saba wa hankali, hankali ma ba zai ɗauka ba. Abinda kwata-kwata, kamar misali a ce ɗa ya girma babansa, ɗansa ne amma ya girme shi a shekaru, kaga wannan hankali ba zai ɗauka. Wannan shine ta'arud. Ko a ce juz ya fi kull, alkullu shine duka, aljuz'u wani ɓangare, da ce wani ɓangare ya fi duka, wannan ba zai yiwu ba a hankali. A ce ga wani abu nan mawjudun ne ma'dum, mawjudun ma'dumun, akwai shi babu shi, wannan shine cin karo. To a kawo wata ayar da hadisin da suke da irin wannan kama, hadisi ne zo da wani ta bayani, Alqur'ani ya zo da wani bayani suke daidai da a ce maka uba ya girma ɗa, ya girma ubansa, babu wannan. Saboda haka abin da duk suke kawowa, ko dai su kawo wani abu can da bai inganta ba. Muna da littattafai na hadisai mawdu'at da aka tattara hadisai waɗanda ba su tabbata ba, malamai suka yi bayaninsu, ana kiransu al-mawdu'at, hadisan ƙarya, da Ibn al-Jawzi ya tara littafinsa al-mawdu'at, ko al-fawaid al-majmu'a fi al-ahadith al-mawdu'a na ash-Shawkani, da ire-iren waɗannan littafan, Tanzihu Shari'a na Ibn Arraq. An tattara hadisai ne da yawa da malamai tuni suka yi magana akan wannan hadisai sun biyo ta hannun wasu mutane da aka san su maƙaryata ne, haka an ebe su tuntuni an jefar da su. To ko da ya zanto cikin irin waɗannan rubabbun hadisan ne ake ɗaukowa, Sai a ce to ga wani hadisi ma ya ce kaza, ya ce kaza. Sai a ce to gashi Alƙur'ani kuma ya ce kaza. Sai ka ji cewa ai an kira abin hadisi, an kuma ce ya saba Alƙur'ani, sai ka yarda cewa hadisai suna saba Alƙur'ani. To wannan ko ana an kira shi hadisi, an kira shi ne min haythu lugha ko min haythu iddi'a'i sahibihi, me shi yana da awar cewa maganar annabi ce, shi yasa aka kira shi hadisi. Kamar yadda annabi ya ce man haddatha anni hadithan yura annahu kadhibun, annabi ya faɗi cewa hadith, ya kira shi hadisi. To tana yiwa ya zanto irin waɗannan hadisan ne. To wannan ɗaya kenan. Na biyu, wasu maganganu na Isra'iliyat. Akwai abin da ake cewa Isra'iliyat, wato wasu maganganu da aka ji ko aka samu a littattafan Ahlul kitabi. Mun sani cewa a cikin harkar ilimi, musamman a majalin tafsir, akwai maganganu da wasu suka jiyo daga Ahlul kitabi, wasu ma ahlul kitabin ne suka musulunta, irin su Ka'abul Ahbar, irin su Wahab ibn Munabbih. To kafin su zama musulmi suna karanta littattafansu da kissoshi da wasu labarurruka da suka shafi annabawa. To bayan sun musulunta ma akan yi musu tambaya ko cikin maganganunsu su farfaɗi irin waɗannan. To wasu lokaci akan kwaso irin waɗannan labarurrukan sai a shigo da su cikin littattafan tafsiri, sai su zama kamar ka ce abu ne da aka ji shi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan ana kiransu Isra'iliyat. To wannan kaga kwata-kwata ma ba musulunci ba ne, ballantana ma a ce ga wani abu na hadisin Annabi ya saba wa aya. Irin su daman da an kawo su malamai masu faɗa a ji waɗanda suke da ido sun san wannan, kuma suna bayanin su cewa wannan yana daga cikin Isra'iliyat. Ko kuma abin da yake da awar ya saba wa hankali, ƙarya yake, ba wani hankalin da ya saba wa. Shi hankalinsa ne da yake hankalin nasa ya gurɓace, sai yake ganin cewa ayar ko abin nan hadisin ya saba wa hankali. Don haka tunda ya saba wa hankalinsa, wato gurɓataccen hankalinsa, to wannan ba hadisin annabi ba ne, ko kuma wannan hadisin ƙarya ne. Wanda kuma inda za a tsaya a yi zube ban ƙwaryata akan abin da yake da ɓabar ya saba wa hankali, in ka tsaya ka bi abin a hankali sai ka ga cewa shi ne ba ya da hankali, amma ba hadisin ne ya saba wa hankali, shi ne ba shi da hankalin. Wani lokaci sai ce ga hadisi, kamar misali hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin sahihai cewa da mutumin da ya kwanta ya ta bacci har aka yi sallah bai farka ba, sallah ta kubuce masa, sallah asuba, ce zalika rajulun bala shaytanu fi uzni, mutum ne da shaydan yayi masa fitsari a kunnensa. Sai ce to kaga wannan ya saba hankali, wa ya taba tashi ya ji fitsarin shaydan a kunnensa? Ce akwai wanda ya taba jin fitsarin shaydan a kunnensa? Sai ce ai kuma ba sallar ta wuce ka ba, kuma ban taba ji ba, sai haka ƙarya ne. To kaga wannan inda yana da hankali ba zai yi wannan maganar ba. Mu dai mun yarda Annabi ya faɗa, kuma bai saba wa kowane irin hankali ba. Saboda shaidan ai daga cikin aljanu ne ko? Ana nufin shaitanul jin, aljinni, ana nufin aljani. Aljani in dai har ya yarda akwai shi, ai gaibu ne, abu ne da ba ganin sa kake ba. Innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahu, min haythu la tarawnahu. Yana ganin ku shi da jama'ar su ta inda ba ku ganin sa. In dai har ya yarda akwai shi amma baya iya ganin sa, ya yarda kuma akwai shi, dan iya ce babu aljani to ya karyata Alqur'ani. Qur'ani cike yake da maganar aljanu, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liyaqul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min aljinni wa israfna ilayka nafarun min aljinni. Gashi nan ayoyi da yawa. Haka in ya yarda akwai aljanu amma baya iya ganin su, to me yasa zai yi mamakin da bai ga fitsarin su ba? Wanda baka ganin shi dan ka kasa ganin fitsarin sa sai ka yi mamaki.
Yadda yake gaibu haka shi ma fitsarinsa gaibu ne. Kuma an ce maka yadda kake tsula fitsari haka shi ma yake tace tsula fitsari. Eh, Annabi ya ce mana shedan yana gudana a jikin mutum magudanar jininsa. Ya jiri fi ibn adam majrad dami. Halitta ce ba irin tamu ba. To don haka dan menene za mu yi tunanin irin fitsarinmu yake yi? Zaka in mun taɓa kunnen mu ba mu ji danshi ba, ba mu ji wani abu ya cika mana kunne ba, shikenan sai mu ƙaryata. To kaga da irin wannan tunanin komai ma zaka ƙaryata. Yanzu Mu'tazila da suke ƙaryata waznul a'mal, ayoyi sun tabbatar da cewa akwai auna ayyuka, wal waznu yawma idhnil haqq, aw a ranar gobe kiyama gaskiya ne, wa nada'u mawazin al qist yawm al qiyama, za a aje ma'aunai, za a auna. Ba ma sun ƙaryata, sun ce ai al'amal a'rad ne, al'amal a'rad ne. Abinda suke cewa arad shine kullu ma la yaqumu bi nafsihi, da abinda ba zai iya tsayawa da kansa ba, kamar sifa, baki, fari, ja, sai ya dan faru da wani abu ne za a iya gane baki ne, fari ne, ja ne. Amma shi kadai haka ba za ka iya masa hukunci ba, sai ya tsaya da wani abu, kamar a ce fishi, kamar a ce yarda, jin daɗi, duk wasu abubuwa ne da suke arad, ba ganin sa ake ba, taɓa sa ake ba, ba jin sa ake ba. Suka ce to ta za a auna abin da ba arad ba? Ai abin da yake yana taɓuwa ko ana kwasarsa ko ana kama shi, shi ake aunawa. Saboda suka ƙaryata maganar awo ranar gobe kiyama, duk da cewa ga Alƙur'ani ya faɗa. Suka ce ai alwaznu ana nufin al'adlu, kawai adalci ake nufi, amma ba wai awon ayyuka ake nufi ba. Saboda sallar ka tana ina? Nuna min sallar ka. Ai ba za ka iya ɗauko ta ka taɓa ta ka sa ta a cikin buhu ba, ka ce ga sallata a je a aje mun. To ya za a auna ta? To amma yanzu zamani ya zo da abubuwa wanda shi da kansa mai faɗar waccan maganar za ka je na faɗar su. Ya ce na je asibiti an auna hawan jini na, an auna, an san zafin temperature ta, an auna min temperature, kana ganin zafin da da sanyin da, amma kuma gashi kana cewa an auna maka. Ashe zai yi auna a arat. Kuma ana magana alkiyama ne. Aka ce maka alkiyama irin duniya ce, duk wannan abin da kake misalin duniya kake bayarwa. Amma ita alkiyama haka take. Alkiyama an ce a yini ɗaya da za a yi hisabi. A ‘yan aljanna ma a gidan aljanna za su yi ƙailula. Ashabul jannati yawma idhin khairun mustaqarran wa ahsanu maqila. A gidan aljanna za su yi azhar, ma'ana za a gama hisabi kafin sallah azhar, sun je ma har sun yi bacci kafin azhar. Wato kaga duk an gama komai, amma a rana ɗaya, maliku yawmiddin, rana ɗaya ce. A hisabi na hankali sai ka ce ya za a yi al'awwalina wal akhirina, ko iya na yanzu da suke da rai aka ce ai musu hisabi rana, sai ka ce ai ba zai ba a hankali. Amma kuma Alkur'ani ya tabbatar za a yi, kuma cikin ƙanƙanin lokaci shi Allah zai iya gama abin da yake. To hukuncin lahira ba za ka kwatanta shi da hukuncin abin nan ba. Za ga suna ƙaryata misali Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi umarni, hadisin Abu Huraira yana cikin sahihai, idza ishtadda al-harru fa abridu bis salah fa inna shiddata al-harri min fayhi jahannam. Idan rana ta yi tsanani to ku jinkirta sallah lokacin har zuwa da lokacin da yanayi zai yi sanyi, domin tsananin zafin rana daga cikin hucin jahannama ne. Ya ci gaba da cewa ishtakatin naru ila rabbiha wa qala ya rab akala ba'dhi ba'dan fa adhina laha bi nafasin fi shita wa nafasin fi as-sayf fadhalika ashaddu ma tajiduna min al-har wa ashaddu ma tajiduna min az-zamharir. Wutar jahannama ta kai kukanta zuwa ga ubangijinta, ce sashi na yana cin ya sashi. Allah sai mata izini da cewa ta numfasa sau biyu, a numfashin farko a lokacin zafi ko a lokacin sanyi, shine abin da kuke ji na tsananin zafi a lokacin zafi ko tsananin sanyi a lokacin sanyi. Sai ce ya za a yi abu ɗaya ya ba da zafi da sanyi?
Shi bai shiga ƙwaƙwalwarsa ba. Ya za a ce ashaddu ma tajiduna min al-harri wa ashaddu ma tajiduna min az-zamharir, abu ɗaya lokaci ɗaya. Wani daga cikin awamin nas, wani daga cikin malamai yake faɗa, wani daga cikin awamin nas da wani ya fito yana faɗa masa, kai, shi wannan abin bai shiga ƙwaƙwalwarsa ba, abu ɗaya a ce yana fidda zafi yana fidda sanyi. Sai ya ce, a baka ga AC ba, ta cikinta ta fitar da sanyi, ta wajenta kuma ta fitar da zafi. To idan wannan abin a nan duniya, saboda ne ka ce Ubangiji ba zai iya wannan ba. Duk adilla na rububiyya da wasu da adilla na nubuwa, adilla da suke nuna Ubangiji Ubangiji ne kuma ala kulli shay'in qadir, da adillan da suke nuna annabi annabin Allah ne mai gaskiya ne, baya faɗar abin da ba gaskiya ba, to suna nuna cewa dukkan abin da ya fito daga Allah da manzansa gaskiya ne, kuma Allah zai iya yin sa. Idan har ka yadda cewa Allah subhanahu wata'ala wasi'a sam'uhu al-aswat, jinsa ya yalwaci dukkan wani sauti, la yushghiluhu sautun an saut, muryar ka ba za ta shagaltar da shi daga wata murya ba, ta da ta yi ƙasa ko ta yi sama a lokaci guda. Ka yadda cewa Ubangiji yana da wannan jin, to a cikin ayyukansa wanne ne kuma zaka ce ba zai iya ba? Iya abin da aka buɗa wa hankalinka ya riska ɗan takaitacce ne. A halittar da Allah ya yi maka kaɗai baka iya riskar komai ba, baka iya cewa ka riski komai a halittarka ba. Har yanzu abin da ɗan adam ya sani na daga ƙirar halittar da Allah ya masa ɗan kaɗan ne akan abin da bai sani ba. Wa ma utitu min al-ilmi illa qalila, ɗan kaɗan ne. Abubuwansa da yake yau da gobe har yanzu ba zai iya gaya maka haƙiƙanin mahiyarsu ba. In ka ɗau bacci, ba wanda zai iya fassara maka bacci ya yake. Gashi kuma abu ne da yake yin sa. Kana yin bacci, ka kwanta bacci, ka tashi bacci, amma menene haƙiƙanin bacci? Ba wani wanda zai iya maka fassarar bacci, ya gaya maka haƙiƙanin ga abin da ake nufi da bacci. Amma kuma abu ne da yake yin sa kullum. Ruhin da yake jikinsa, wanda bai taɓa inkarin cewa akwai ruhi a jikinsa ba, amma ba zai taɓa gaya maka ruhin nan a ina yake ba, a kai yake, a wuya yake, a ciki yake, tsaye yake, guri guda yawo yake, dunkulalle ne, curarre ne, mulmulalle ne, mai nauyi ne, mara nauyi ne, ba zai yi maka wannan bayani. Amma ya yarda cewa akwai ruhi a cikinsa, kuma in ya rasa wannan ruhin ya rasa wani dukkan wasu adabiyya da wasu falsafat, duk sun yarda da wannan. Amma har yanzu bai iya sanin haƙiƙanin wannan ruhin da yake tare da shi ba. Wa yas'alunaka anir ruh qul ar-ruhu min amri rabbi wa ma utitu min al-ilmi illa qalila. Shi kaga hankalin da aka baka hankali ne mahdud, yana da iyaka, kamar yadda ka san ganinka yana da inda yake tikewa. Duk yadda ka kai ga lafiyar ido, akwai inda nisan da idan abu yayi ba za ka iya gano shi ba. Dole akwai inda ganin zai taƙaita. Haka nan jinka, duk yadda ka kai ga ji, akwai nisan da in sauti yayi nisa ba za ka iya jiyo shi ba. Wannan gaɓoɓi ne na zahiri da kake mu'amala da su. To haka shi ita ma ƙwaƙwalwa tana da iyaka. Akwai inda abu in yayi nisa ba za ta iya riskarsa ba. Rashin riskar abu ba shi yake nuna cewa babu shi ba. Dan baka riske shi ba, abu ne mai sauƙi. To ɗaukan hankali ka gabatar da shi akan komai, wato ka bashi markaziya, dan abu biyu suka zo da shi, cewa na farko suka bawa hankali markaziya, cewa shine a gaba, shine cibiyar kowane abu, yana duk kowane abu zai bi wannan hankalin ne, zai bi bayan hankalin. Don haka Qur'ani da hadisi duka suna tafiya ne a bayan hankali, amma hankali shi yake na masu jagora. Wannan ita ce muqaddimar su ta farko. Muqaddima ta biyu ita ce wadda muke magana akan ta, cewa akwai inda Alqur'ani, wato naƙali Daga Allah ko manzansa za su iya cin karo da hankali. Waɗannan muƙaddima ɗin guda biyu dukkansu muƙaddimatani ne fasidatani. Na farko, waye ya ce hankali shi yake da markaziya? Almarkaziyatu lil wahyi. Wahayi, abin da ya zo daga Allah shi ne a gaba, hankalinka sai dai ya sallama. Ba maganar cewa a'a, wahayin zai bi hankalinka ne. Don haka da Alƙur'ani da sunna duka wahayi ne, duka daga Allah suke, to su ne a gaba. Shi ne ma'anar la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi. Kada ku wuce gaba. Yayin da ka sa hankalinka a gaba, to ka wuce gaban Allah da manzansa. Ka nuna kai yanzu da hankalinka ya fi na wahayi. To wannan muƙaddimar ta farko ɓatacciya ce. Muƙaddimar da biyu kuma, wadda shine cewa akwai wani nassi sahihi, naƙali sahihi da ya ci karo da wani hankali lafiyayye, ita ma wannan batila ce, babu shi. To in ka yarda cewa hankali yana da iyaka, akwai abin da hankalinka duk yadda ya kai ga kaifi ba zai riske shi ba, to ka yarda cewa akwai abubuwa da yawa da za su zo a cikin wahayi, Alƙur'ani ko hadisi, wanda hankalinka ba zai riska ba. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya gaya mana cewa rana kullum ta zo faɗuwa tana sujjada ne, tana zuwa tana sujjada ne tahta al'arsh. Akwai wanda suka karyata hadisin da mu muna san rana ai zagayawa take, ba faɗuwa take ba. Ya za a ce ta tasjudu tahta al'arsh? Su ba su yadda ba. Hadisi ne na cikin sahihai ne, Bukhari da Muslim suka ruwaito shi. Ai hankalinsu ba zai ɗauka ba. To wani irin hankalin? Na farko dai ita kanta ranar, ka gama sanin ranar ne duka? Abinda fa kake iya riska shine lissafe-lissafen da kake yi daga tazarar haka da take tsakaninka da rana. Ba wanda ya taɓa ziyartar rana ya je ya ganta suka gana ido da sai dai hango kursinta. Tsakaninmu da ita, tazarar da take tsakaninmu da ita kaɗan ce. Duniyar mu miliyan nawa za a zuba a cikin rana? Don haka baka da ihata da rana har ka ce za ta yi kaza, ba za ta yi kaza ba. Wani irin rashin kunya ne wannan, ka ce rana za ta yi kaza, za ta yi kaza? Kuma da aka ce sujjada, da aka ce tasjudu tahta al'arsh, sannan Allah ya mata izini ta kuma koma ta fito ta inda abin ta inda ta fito a jiya, sai lokacin da Allah ya yi nufin ba za ta ce ta koma ta inda ta faɗi. Wa ya gaya maka irin sujjada ka ne? Ai yana daga cikin hauka ka dinga kiyasin gaibiyat da wasu abubuwa hissiyat. Abinda yake gabanka ko kake iya yi ko kake gani, sai ka ɗauka kuma duk wani abu na gaibi da aka faɗa irin naka ne. Allah ce rana tana sujjada, Annabi ya ce rana tana sujjada, Allah ma ya faɗa: lam tara anna Allah yasjudu lahu man fis samawati wa man fil ardi wash shamsu wal qamaru wan nujumu wal jibalu wash shajaru wad dawab. Allah ya tabbatar da cewa rana da wata duk suna sujjada. Inda zaka ƙaryata hadisin Annabi, to za ka ƙaryata Alƙur'anin ma, dan shi ma ya tabbatar da cewa rana tana sujjada, wata yana sujjada. Amma ka ce sujjada ana nufin dole ne irin naka? Ina Allah ya ce irin yadda kake sujjada ka kai goshi ƙasa, ita ma rana haka sujjada ta take? Kai kanka akwai larurar da za ta same ka, sujjada taka ta canza, ko ba haka ba? Wanda yake da larurar sallah a kan kujera ba yana sujjada ba, yana dago ana sujjada, ko ana yin sallah ya ce shi baya sujjada a sallarsa. Eh, har ma zai fatawa ya ce a sujjada ta ta farko na ci na yi kaza, na yi kaza, kuma kun gan shi bai dora goshi a ƙasa ba, amma hukuncin sa ya sujjada. Sujjadar sa a rashin lafiya ba ta zama daidai da sujjadar sa ba lokacin da yake da lafiya kalau, amma kuma duk sunanta sujjada. To dan menene ba za ka yadda cewa ita ma rana tana sujjada bi hasabiha ba? Wata yana sujjada shi ma bi hasabihi. Da itatuwa da bishiyoyi da muke ganin su tsaye ƙiƙam, Allah ce su ma suna yin sujjada. Kamar tasbihi ne da Allah ce wa in min shay'in la yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum.
Sai mu ƙaryata cewa ba sa tasbihi saboda ba mu gani ba. Allah ce la tafqahun. To in ka bi dukkan wani abin da ake cewa ya saba wa hankali, sai ka ga cewa ba wai saba wa hankali yayi ba, ko dai shi wannan hankalinsa ne da babu sai ke ganin ya saba wa hankali, ko kuma daman abin ai ba abu ne da zai kai ga hankali ya riske shi ba, saboda ya wuce abin da hankali zai riska. Kuma ba sharaɗi za ka yi wa Allah cewa duk abin da zai faɗa sai ya yi daidai da abin da hankalinka zai iya riska ba. Kai abin da ya neme ka shine ka sallama. Wa man yuslim wajhahu ila Allah wa huwa muhsinun faqad istamsaka bil urwati al-wuthqa. Abin da aka ce kenan, wa umirna linuslima li rabbil alamin. Umarnin da aka ba mu kenan, mu miƙa wuya. Shine al-islam, shine miƙa wuya, ka sallama, ka yi saranda, ka yi submission da ake faɗa. Duk da ana ta ƙoƙarin ɓata abin a ce peace, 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 ba peace Islam yake nufi ba. Yana nufin submission, yana nufin surrender, ka miƙa wuya, ka jawo, ka ba da kanka, sai abin da Allah ya yi maka umarni da shi ko ya yi maka hani a kansa. Idan lokaci ya yi ka sanar da ni. A'a, ba faddal ba. Minti nawa na ci? To, in na kusa a yi min haka. Saboda haka wajibi ne mu rarrabe tsakanin abin da yake muhal da kuma abin da yake tuharu fihi al-uqul, abin da yake ba zai yiwu ba, wanda shine karo, kamar yadda muka faɗa, a zo a ce ga ɗa ya fi uba shekaru, ko guntu ya fi cikakke girma, guntu ya fi cikakke girma, aljuzu akbar min alkull. Wannan an san cewa wannan mustahil ne. Ko a ce ga wani abu mawjudun ma'dum, babu shi kuma akwai shi, wannan mustahil ne. Akwai abin da ake kira mustahil, shine irin wannan. Akwai kuma abin da yake tuharu fiha al-uqul, hankalinka zai iya dimaucewa. Akwai abubuwan da yanzu muke ta'amuli da su, a baya can da za a faɗa wani zai gigice. Ko waɗannan abubuwan da muke amfani da su na GSM ɗin nan, waɗannan wayoyin, a da can a ce maka kana zaune kawai za a kira ka daga China, ka ɗaga abin nan har ma ku yi video call, da ƙwaƙwalwar ba za ta yadda ba, saboda abin yana ga taya zai yiwu. Amma yanzu gashi kowa ya yarda cewa zai yiwu. A shekarun baya ko radiyo aka ba da labarin rediyo, za a ce ba za ta yiwu ba, sauti ya taho daga wata uwa duniya, kawai wani ɗan akwati za ka taɓa ka ji sautin yana fita, har ma a zo a yi maka shi live, sanda abin yake faruwa a lokacin za ka riƙa ji ko za ka riƙa gani. Amma daga baya gashi ya yiwu. Saboda haka akwai abin da watakila ƙwaƙwalwarka za ta rikice sanda aka gaya maka, amma in ka yi haƙuri, ko dai Allah ya nuna maka tabbatar abin ka gani da idonka, ko kuma a'a wasu zo daga baya, kai dai abin da ake buƙata, in dai abu ya fito daga Allah da manzansa, to maganar Allah da manzansa sun cika a gaskiya. Man asdaqu min Allah qila wa man asdaqu min Allah haditha wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adlan. Ka gaskata da shi, ka yadda da shi. Don haka irin waɗannan abubuwa na ishkalat suna zuwa daga waɗannan dalilai da muka ambata, ko dai tun farko daman nassin bai inganta ba, ba maganar annabi bace, bai inganta ba, malamai sun yi bayanin cewa wannan nassin na ƙarya ne, ko kuma daman can wani abu ne da aka cusa shi a cikin musuluncin baya ciki, shine wanda ake cewa Isra'iliyat ne, ko kuma abin da kake cewa ya saba wa hankali, ba wani hankalin da ya saba wa, rashin hankalin mutum ya saba masa, amma ba hankalinsa ba. Sannan abu na uku, mutum ya kasa fahimtar nassi. Wani lokaci adam fahmin nas, ka kasa fahimtar nassi ya yake, ka yi masa gurguwar fahimta, to sai ka ga ya ci karo da hankalinka. Amma da za ka tsaya ka nutsu ka fahimce shi, sai ka ga babu abin da ya saba wa hankali. Babban abin da ya kamata ka sa wa zuciyarka shine Sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama, waɗanda su ne na farkon waɗanda aka faɗi waɗannan abin a gare su, sun fi mu hankali 100%. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama sun fi mu hankali. Tabi'ai wanda suka ji daga sahabbai sun fi mu hankali. Atba'ut tabi'ina sun fi mu hankali. Hakanan a'immatul huda wanda suka zo daga baya, taba'ul atba', sun fi mu hankali. Wannan jil ba'da al-jil ba'da al-jil, jil as-sahaba, jil at-tabi'in, jil atba'i at-tabi'in, waɗannan tsare kun duka su karɓi waɗannan hadisan, su fahimce su, su yi aiki da su, su sallama, ba wanda ya ji ya saba hankalin. Sai yanzu da hankalin mutane dai yayi kura, ya lalace, abubuwa suka walwala masa tunani, sai a yanzu ne ya ji cewa hankalin ya saba. Su can ina hankalin su yake? Dan menene kana musulmi zaka yarda cewa kai kana da wani hankalin da yafi na Abubakar da Umar da Usman da sauran al'asharatul mubashirin bil janna? Sun karɓa, sun yadda, sun yi imani. A masallaci Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana cike bayani, sai yake maganar wani da yake sanya saniyarsa yana wahalar da ita wajen noma da sauransu. Sai saniyar nan ta buɗe baki ta ce ita ba dan wannan Allah ya halicce ta ba. Waɗanda suke nan sai suka ce, baqaratun tatakallam, saniya da magana? Sai Annabi ya ce, na yi imani, Abubakar da Umar ma duk sun yi imani, sun yi. Wa ma thamma Abubakar wala Umar. A lokacin Abubakar da Umar ba sa gurin, amma Annabi ya yi musu shaidar cewa su in za su ji wannan za su yi imani. Menene da an ce bakara ta takallam? Ba abin mamaki ba ne. Gashi nan Allah ya ce, qalat namlatun ya ayyuhan namlu udkhulu masakinakum. Namla, to in dai tururuwa ta yi magana, bakin tururuwa ya fi na saniya ne ta saniya, amin babu aula saniya ta yi magana. Inda har ka yarda da Alqur'ani, Allah ya ce tururuwa ta yi magana, dan me zaka ce an ce bakara ta yi magana? Kuma wane ne ya ji ta? Ba Annabi Sulaiman ba, ba mutum ba ne shi ba? Eh, don Allah ya ga dama sai saniyar ka kai ma ta yi magana ka ji ta, menene a ciki? Eh, in mun yarda da gaskiyar ka, ka zo ka ce mana saniyar nan taka jiya ta yi ta maka faɗa cewa mun yarda da gaskiyar ka, sai mu ce zai yiwu, zai yiwu. Saboda haka kan mu fifita hankalinmu, mu ɗauka cewa namu ya fi nasu, ko wani ya zo hargitsatsa da shi ya nuna shi hankalinsa ya fi na waɗancan bayan Allah na farko. Don haka zai kwaso hadisan Annabi ingantattu wanda sahabbai suka faɗa daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, tabi'ai suka karɓa suka yadda, tabi'u tabi'u da suka karɓa, a'imma suka karɓa, ba wanda ya ji cewa ya saba hankalinsa, sai wani rikitaccen kawai ya fito ya ce ai ya saba hankali, shikenan sai zu a bi shi. Wani hauka ne fa wannan. To mu yadda cewa waɗannan bayan Allah sun fi mu hankali. Littafanmu na musulmi cike suke da bayanai game da yadda waɗannan bayan Allah suka yi ta'amuli da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ka je ka duba kakab littattafan da suka dawwana tarihin waɗannan bayan Allah, ba za ka ga wani daga cikinsu an kawo hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tibire ya ce ya saba hankalinsa ba, ka samu wannan ba. To duk abin da ya zanto ba addini ba a wancan lokaci, to bai kamata yanzu ya zama addinin ka ba in kana da hankali. Shi addini farko ake duba, ba ƙarshen ba. Ya na farkon suka yi shine addini. Duk wani abin da zai zo daga baya, to wannan ba addini ba ne. Don haka hadisan Annabi sallallahu alaihi wa sallama ingantattu ba, amma ka yi ta bisa sharuɗa. Na farko, ka yi bi husnul qasdi, da kyakkyawar manufa. Abu ne aka faɗa baka gane ba, ka ce kana son a yi maka bayani don ka gane, da kyakkyawar manufa, ba da nufin ka yi jayayya da abin da ya zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Sahabbai sukan yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam tambaya akan abin da basu gane ba, Annabi ya ƙara musu bayani. Wannan da abu ne sananne. Haka an yarda ka yi tambaya, amma da kyakkyawar niyya, da kyakkyawar manufa. Na biyu, ka tambayi wanda yake ahalin abin. Kada ka je group kana tambaye 'yan group, ko ka je abin nan, ka je shafinka na Facebook, ka da Allah jama'a ni ayi mun bayanin hadisin nan, ka kawo anan, shikenan kullu man habba wa dabba, kowa sai ya ta nan ai ta ƙara ruɗa kama. Wasu ma ba musulmi bane a tsoma baki, musamman in za ka yi da harshen kana tambaya a can ba, ko a group ɗinku, ba a nan ba. Sannan sharaɗi na uku, ka yi tambaya cikin ladabi, ka yi tambaya da lafuzza na ladabi, na girmama abin da ka ji, ba tambaya gatse-gatse ba da nuna isa da izgili. Isi baka gane ba, ka ce ni ko wannan abin ya min iskali, ya ɗan rikitar da ni, na ji guri kaza an ce kaza, nan kuma gashi an ce kaza, ya abin yake? Ka tambayi ahali, wannan ya halatta. Amma ka kawo hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama a wani guri na rudani dan kawai a yi wa hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama cin kaca, shine alkitabu was sunna, littafin Allah da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba za mu iya addini ba ba tare da mun koma zuwa ga bayanan da Annabi yayi na Alqur'ani. Bayanan da Annabi yayi na Alqur'ani sune hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam ingantattu. Shi yasa duk malaman musulunci da dukkan mazahib, Allah shine zai gyara wannan al'ummar. Da muka kama hanyar su, to mun kama hanya mai kyau. In muka kaucewa hanyar su, to mun jefa kanmu cikin halaka. Allah na cewa man yushaqqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Allah ka kiyashe mu. Da wannan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Laifin daɗi ƙarewa.